Relax. Relax. Ina son ku sani wannan aiki namu aiki ne mai daraja wanda ya kamata a ce mutanen kirki ne a cikinsa. Amma sai aka samu akasin haka. Wasu 'yan tsirarun mutane sukan turo yaransu a cikinmu don su gurɓata mana ayyukanmu saboda kawai biyan buƙatansu. Ina son ku sani, ni ASP Salma ne maku alkawari zan yi aiki da ku a bisa amana da gaskiya. Ina neman goyon bayan ku da haɗin kanku.
Alhamdulillah, na yi matuƙar farin ciki da wannan lokaci. Domin a irin wannan lokacin ne na irin wannan zama da muke muka samu nasara a wannan kujera da muke ciki a yanzu. To kuma duk wannan abu ya tattara ne sakamakon youth leader da kuma woman leader. Youth leader ka yi ƙoƙari sosai matuƙa wajen matasa da abokan arziki. Woman leader kuma ta yi ƙoƙari sosai wajen matan aure da 'yan mata. To, alhamdulillah, yanzu dai ga ku ga honorable.
To, alhamdulillahi da har Allah ya sa director campaign ka tabbatar da cewar mu ɗin nan da mu da woman leader muna ba da gudunmawa 100% daidai da yadda ya kamata. To amma ka san ita rayuwa, ta yaya kuma za mu yi, ranka ya daɗe, mu gyara 'yan kurarrakin da muka yi a baya wanda muka yi wa al'umma, tunda kaga wannan zagaye na biyu ne, ko ba haka ba ne? An ɗan yi alƙawarurruka kuma ba a cika mutane ba. To ta yaya za mu wanke wannan ɗan kuskuren da muka yi?
To ani baka sani ba abin da yake bani mamaki ma. Yanzu idan muka fita muka ce mu nuna da takameme aikin da muka yi ƙwaya ɗaya, babu shi. Saboda duk alƙawarurrukan da muka yi wa mata ba wanda muka cika. To ni ai abun kunya ne yanzu a ce wai wani lokaci ya yi sannan in koma gare su har in ce wai su fito su ƙara zaɓen mu. Ami ba a ba mu ba, ba mu yi ba. To ya za a ce kuma mu koma yanzu? Dole ne fa wannan rabin ka duba abin nan, ka tattauna shi fa gaskiya, a fitar da komai yadda ya kamata.
Sannan kuma akwai ƙalubale, honorable, akan sabida akwai wani ɗan takara da al'umma suka fito da shi. Yana da jama'a sosai, sannan kuma yaro ne matashi. Dan a halin yanzu ma abin da ke faruwa kenan a cikin gari.
Ka dala malam, ka rufe mana baki. Wani irin magana kake ne, darakta? Nan ba da daɗewa za mu gana da shi. Kuma ku gane cewa talakawa kaji ne, inda za ka zuba musu tsaba dole su yi mu. Ha?
Wallahi har tsoro nake ji in wuce, ji za ka yi ana gari can.
Ai ka san baya son a faɗi gaskiya.
To wai darakta, harkar nan haka za mu ta tafiya ne a ciki?
Kun san me za yi? Ku kwantar da hankalinku. Ni na san halin shi ai. Na san ta yadda zan yi tackling ɗin wannan issue ɗin. Kar ku damu.
To kuma shikenan daga magana sai ya ya fita. Ya tsaya ma ya mana magana mai daɗi babu.
Ai mu ya kamata mu ya kamata ma a ce mu dinga fushi tunda al'ummar nan fa mu muke da ita ba.
Mu za mu zabura mu tashi mu tafi.
Wato abin da ku gane ba shine akwai abubuwa da yawa da suke kansa ne. Akwai wani zama da muka yi da shi ne. Akwai wasu abubuwa da suke shiga cikin kanshi, amma zan yi magana da shi, kar ku damu. Ku dai ku ci gaba da inda kuka tsaya.
Wato sallamar da kika ji an yi har na fita. Mutanen unguwa, dattijai da matasa suke so wai na fito ne takarar ɗan majalisar jiha. Kuma a gaskiya ni ban taɓa wani hulɗa da harkar siyasa. Iyakaci na na yi zaɓe shi kenan na da gida, ai tare muke zuwa da ki, amma yau ana so a sani a ciki.
Siyasa fa kace. To kai me haɗa ka da siyasa?
To.
Bayan kana ji yanda 'yan siyasa suke. Yanzu a gidan rediyo yanda ake yaɗa 'yan siyasa, wannan ya kushe wannan, wannan ya zagi wannan, kai gaskiya ni dai bana son wannan siyasa.
Ni ma abin da na gani kenan, amma kuma tunda har suka neme ni da alkhairi sai na karɓi hannu biyu. Shawararki ita ce a bar amfani a tare da ni. Mecece shawararki? Kin san bani abu idan ba shawara da ke.
To ni yanzu me zan ci? Daga ni har kai da mutane da a hannun Allah muke. Ko ba haka ba? Amma duk abin da Ubangiji ya zaba mana shine daidai. Idan takarar naka ne ya fi alkhairi, Allah ya zaba mana. Allah ya ba da sa'a.
Malam Jamilu, na san za ka yi mamakin yadda muka gayyato ka nan, duba da irin matsayin da Allah ya yi baka, girman da kake da shi, bai kamata kai mamaki ba. Na san kai matashi ne mai ƙwazo, jajirtacce, wanda kuma isan harkar siyasa, kuma ɗan gwagwarmaya sosai a cikin al'umma. To me zai hana, Malam Jamilu, ka zo mu haɗa kanmu mu yi tafiyan nan tare?
Honorable, ni fa har yanzu ban fahimci me kake nufi ba. Me zai sa ka fito min a mutum yadda za a yi na gane ina ka dosa?
Yawwa, abin da yake nufi shine me zai hana ba za ka haƙura ka bashi shi ya tsaya ɗan takaran ba, in yi so daga baya kai sai mu zaɓe ka. Saboda ka san fa dole sai dai mutum ɗaya ne zai tsaya takarar nan ba.
Wato ina so ku fahimce ni sosai. Ni fa takarata ba karan kaina ba ne. Al'umma da jama'a su ne suka tirsasa lalle lalle sai na fito na musu takarar ɗan majalisa. Amma ban da haka ni ka san ba wani abu ba ne. Kuma maganar na janye zan iya janyewa, ba wani abu ba ne in har jama'a da jam'iyya za su ce na haƙura. Ni zan iya janyewa, ba wani abu ba ne.
Kana ji, abin da duk ka kashe so muke ka zo. Nawa kake so mu baka sai mu tattara mu baka. Mu dai abu.
Ni kaga tafiyata. Maganar dai da ne a baya ita zan ƙara maimaita ma. Takara tawa ta jama'a ce, kuma jama'a nake wa, kuma ni na jama'a ne. Idan har jama'a sun nemi na janye, ba matsala, zan janye ma ko a yanzu. Sai an jima.
Waye ne? Waye? Ah, tsaya, tsaya tukuna, tsaya tukuna, ina za ka je da wukan?
Wai ke ina ruwanki ne wai? Ina ruwanki da ni ne ne?
Wuka?
Ba za ta ƙara shiga rayuwata ba. Ban gaya miki ba. Ki tsaya a wajen rayuwata na gaya miki, in ban fara ki da wannan wukan ba Allah ya tsina.
Kisa?
To billahi azimu zaki asarar rayuwarki, ina gaya miki. In ban fabe ki ba Allah ya tsina, kuma ba abin da za a yi mu.